الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yau Juma'a 8 ga watan Safar, hijiriya ta Sayyidina Muhammad daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, wanda yi daidai da 25 ga watan Agus, watan 8 shi ma na Turawa, shekara 2027 miladiya ta Sayyidina Isa alayhi salam. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kafar sadarwa ta zamani mai suna Sheikh Abagoni TV da kuma Darul Islam da kuma Darul Islamiyya da kuma Shababul Faila tare da Tijjaniya Women Development Association da shauran kafofin sadarwa na ƙasa da suka alƙawarin gamewa da mu domin ɗaiɗaita waɗannan kira ko watsa irin waɗannan abubuwa na yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To su ne suke farin cikin sanar da 'yan uwa cewa duk ƙarfe 8:30 na dare, in ya yiwu don mutum ajizi ne, in ya yiwu duk 8:30 na dare ranar Juma'a za su kawo muku waɗannan fassarar diwani da ake wanda aka sa masa suna sabon zubin fassarar diwani. A wannan hadara ta Maulana Shehi Malam Abagoni da ke anguwar Hausare cikin garin Maiduguri, Borno State, jihar Borno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sabon zubi. Alaika salatullahi summa salamuhu.
صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى. عليك صلاة الله ثم سلامه. صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
والله لا
تلفي أعمال ثانية، فأحمد فرد جوهر لن يقسم. عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل وصحب الكرام ذوي الله. فإن تسألوني عن حبيبي وسيدي فطه حبيب الله والغير ما هما. فوقتي وساعتي ساربت بذكره صلاة ومدحا منه قد صرت جيلما. فمن رام دركي في اشتياق نبينا فقد رام أمرا مستحالا محرما. كمن رام مسك البدر يوما بأسبوع، ومن رام عود الأمس يوما وأيوما. كمن رام درك الوصف أيضا قد أكثروا، ولكنهم قد غادروا متردما. فآثرته حب المصطفى دون غيره، ولو أم كلثوم ولو كان مريما. فوالله ما في القلب حظ لغيره، فغير رسول الله ليس لتعلم. أشار إلى حزن فسال سرمدا، وإذ رام كالماء أمسى ملهما. فإن قريشا أيابوه وصغروا، وشق له ذو الجوف قدرا معظما. وردت له شمس بعيد غروبها،
وإذ كذبوا
قد أنزل الحق محكما.
وحتى
ما عذاب برميات كفه
فيا عجبا
من رميه هذا الله أقواما بنور خوارق
الله
وبالصيب
يا البدر من كان أجرما.
Insha Allah, assalamu alaikum. Muna fatan yau za mu yi ɗan baitoci da ɗan dama in Allah ya so yadda. A ci gaba a cikin sabon zubi na fasarar diwanin Shehu Ibrahim Alkaulahi radiyallahu anhu, yana cewa wallahi na rantsa da girman zatin Allah, saniyan li Ahmada, a ce wai akwai nabiyin Muhammadun Rasulullahi a kowane irin fil la tulfi, ba za ka taɓa samu ba. Waye mai musun wannan ko inkarin wannan? In akwai ya fito ya ce akwai nabiyin Muhammadun Rasulullah wanda za a yaba Allah ya ji daɗi. Wai me za ka yaba a duk duniya cikin halittar Allah, Allah ya kalle ka ya yi farin ciki in ba Muhammadu Rasulullah? Yanzu ka in ka da hankali a yaba Muhammadu ka ce an wuce gona da iri, to ina irin yake, ina gona take? Shi ce baka san ashe Ibrahim, baka san annabi Muhammadu bane. Yace ba Ahmadu, ka ga manzon Allah nan fardun irin sa ƙwaya ɗaya ne, jawharun kuma wani irin gol ne shi, gol ɗin da lan yuqassama, da har abada ba a iya raba shi, ko a yi ɗan kunne irin na duniya, ko a yi sarƙa da kayan ado. Shi fardun ƙwaya ɗaya ne, lan yuqassama, wanda ba a iya rabawa saboda kansa. Salatullahi, salatin Allah irin wanda yake wa manzan Allah, summa salamuhu, sannan amincin Allah irin wanda yake wa manzan Allah su tabbata alaihi a gare shi ya Rasulallah. Shi Ibrahim wannan salati da taslimi shi kaɗai za ka yi wa ai ni ba na haka yi. Ku shaurare da ku ji da kyau, ai ba na haka yi. Mal ali, wannan salati su tabbata akan alaye manzan Allah su kenan. Yace ku saurara mana, gaggawan me kuke yi? Wasahabil kirami, su shafi kuma dukkan sahabban sa manya. Akwai wani sahabi wanda ba babba bane? Dukkan su manya ne. Su wa'annan alaye da wa'annan sahabai zawin na ba su ne ma'abocin daɗe cikin addini ko ma'abota ɗaukaka cikin addini, domin duk addinin da aka samu wanda manzo Allah ya zara su daga gurin su aka samu. Dan haka ni Shehu Ibrahim ya ce fa in tas'aluni, idan za ku taru ku tambaye ni an habibi, wane ne masoyina a nan duniya, wa sayyidi, kuma wane ne shugabana, ga amsa faɗaha mai suna ɗahe Muhammadun Rasulullah Habibullah, ya kuma kun san shi ne masoyin Allah, to shi ne masoyina. Habibi, to shi ne masoyina. Mal gairu, akwai wani ne? Sake faɗa wancan ma na fiya ko mal gairu istifhamiya, mal gairu a to akwai wani ne ma? In akwai a ina yake? Wa ma gaya min inda yake a ji a same shi, ka ce ma babu. Dan haka ni shi Ibrahim ya ce fa waƙati, duk lokuta na, wa sa'ati, da sa'o'in awoyina na duniya, sharabtu, na juyar da su, da zikirhi, zuwa yabo manzo Allah, da zikirhi, zuwa kuma yi masa salati. Biyu kenan, salati da yabo. Eh, ƙwarai kuwa, wayannan su biyun duk lokuta na juyar da su bisa yi masa salati da kuma yabo. To me sirrin wannan? Salatan, da yi masa salati ne, wa madahan, da yi masa wannan yabo ne kuma, kad haƙiƙa sirtu, na zama jailama, wata ɗan daren 14. Kai yanzu ka ga Shehu Ibrahim ka ce ba wata ɗan daren 10, kawo naka gwanin magwada magani. A ina aka san shi? Don haka na yi nisan da ba ku tsammani. Wanda yake cewa wai ai akwai wanda ya taɓa cewa ai Ai shi Ibrahim na fi san manzon Allah. To bismillah mana, bari ka ji abin da ya faɗa kaɗan. Famar rama, duk wanda ya nemi darki ya risko ni cikin darajar yaban manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Fishtiyaqi nabiyina, yace sai ya risko ni ya kamo ni cikin soyayya na shauƙin nabiyina annabinmu, a gaya mai. Faƙad rama, to ya nemi amran wani abu, abinda mustahalan babu shi kwata-kwata, mustahil. Idan ka nemi abu babu, za ka samu?
Babu.
To kaman kana neman abin da babu kwata-kwata ma a duniya. Yace misali ne yake, yace ka nemi abin da babu, za ka samu ba. Muharrama, ko kuma wani abu ne wanda aka haramta maka shi har abada, kace sai ka neme shi. To bismillah man, ka zo ka tare ne ka gani. Kamar rama, ko kuma in baka gane wannan misali ba, kamar rama maskal badari, a kamo ni fa, kamar wanda ya ce wai sai ya je ya kamo wata ɗan daren 14 da hannunsa ya kawo. Kun ga wannan ai shine wata. Zai yiwu?
Ba zai yi.
To wanda ya ce sai ya risko ne, bismillah, kamar wanda ya ce sai ya kama wata, abinda ba zai yi ba yake yi ko? To kamar maskar madar yawman bi asbu'in, da yan yatsunsa yake son ya je ya kamo yau ya kamo ku, ai ba zai yi ko? Za ka ba za ka iya kama ni ba. In ba ka gane wannan misali ma, wa man rama, ko kuma wanda ya nemi audal amsi, ya dawo da jiya yau. Jiya ba awa 24 wajen, to jiya din yake son ya je ya kamo ya dawo da ita yau, zai yiwu?
Ba zai yi.
Ai ba zai yiwu ba ai. To kaman wanda ya nemi haka ne. Ba san shi Ibrahim ba har yanzu. Yawman wa aiwama, ko kuma wanda ya ce yana son watan jiya da ya wuce ƙarshen, yana son ya dawo da shi yau ne yau, ya shafe wa'annan, zai yiwu?
Ba zai yi.
Haka abin da hankali ma ba zai yadda ba kenan ko? To duk wanda yake sai ya riske ne cikin jagaba da muka zama a cikin shi, kai kallo ka bi mu kawai ka sha ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Faqad rama amran mustaham, kamar rama darkal wasfi aidan qad aksaru walakinnahum qad gadaru mutaraddama. Ko kuma maka gane wannan misali ba, a sake maka wani misali, ko ranka zai ɗauka ka daina da'awa abinda ba za ka iya ba. Kamar rama, ko kuma wanda ya nemi darkal wasfi, yace dukkan abin da Shehu Ibrahim ya faɗa, shi yanzu ya fito sai ya riski dukkan abin da manzon Allah ya mallaka na daraja ya faɗa. Manzon Allah ƙwarai kuwa kadaksar ya ce a gaya masa suna da yawa, ba zai iya ba, kowa shi ya gaya mai. Walakin nahum, mazajen da suka wuce tun daga kan sahabban manzon Allah zuwa yau sun yi, kowa ya yi, aljanu sun yi, mala'iku sun yi, sahabbai sun yi, waliyai har zuwa yau ana yi. Amma duk da haka manzon Allah bai kare ba. Gadaro sun bar mutaraddama, filin daji, kilomitoci tiriliyan wanda ba a nome ba, ba a shiga ba, ba a san me yake cewa, duk ainihin filin gaban manzon Allah ne. Wani ma gobe yanzu sai ka ji ya sabo wanda ba a taɓa yi ba. Dan haka yadda nake san manzon Allah ba ku sani ba, fa asartuni, a rayuwana na zaɓi hubbal Mustafa, san annabi kawai zalla, duna gairihi, babu wani an ba shi ba. Haka kake kai ma? Haka kake? Daga kaga wani ya baka guli mai yawa ka hau katuwar mota, sai kana son sa fiye da manzon Allah ma. Da za a lagi manzon Allah sai ka shiru a gaban sa. Son da nake masa fa, walau Ummu Kulsumin Kulthumin, ko da ainihin jatima ko mahaifiyar Ummu Kulsum ne, walau kana Maryama ko Maryama. A nan wasu malamai suka ce ana nufin ‘'ya'yansa guda biyu ne, yana son su matuƙan so, sai suna ganin irin wannan soyayya kuwa sun kai kamar yadda yake son Ummu Kulsum da Maryam. Wasu suka ce a'a, ba ‘'ya'yan ba ne, yana nufin wasu matansa ne masoyansa wanda yake son su, Allah yake son su. Wasu suka ce wai ka haka yake nufi, Allahu alam. Wa wallahi, sai Ibrahim ce na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa hazzul li ghairihi, raban san wani manzon Allah fil qalbi, a cikin zuciya na ma, yace wallahi babu shi, bakka mai sai manzon Allah kawai shi kadai. Fa gairu rasulillahi, Wani wanda ba manzon Allah ba, laisa bai zamo ina cikin zuciyana ba. Li na faɗan wannan haka ɗin ne da ta alama don ka san haka in baka sani ba. To kai ka shi Ibrahim kenan. To ka gaya mana shi Ibrahim, wannan irin so da kake manzon Allah, faɗa mana wani abu kaɗan na mamaki manzon Allah. Ya ce to wuri ku ji. ‘Yan ƙauye ne suka zo suna neman ainihin a taimake su da ruwa na sama saboda fari ya yawa, dabbobi suna mutuwa ba ciyawa, abubuwa duk gaba ɗaya ko ina ya bushe. Ya Rasulallah, ga irin kukanmu, suka gaya masa duk abin da ke damunsu. Wato a zuciyarsa ya yi niyya, sai ya kalli sama, ba ita take zuwa da ruwa ba, kafin ya ce Allah kai kawai sai ainihin ruwan ya dinga zubowa. Anan shine Ibrahim shi kawo wannan tarihi, hadisi ne. Ashara, manzo Allah ya yi nuni a cikin zuciyarsa, ila muzinin, izuwa girgije na sama, a sama kenan, don yayi ruwa, nufi kenan. Nan take fasala, sai ruwa kawai ya gangaro ya dinga zubowa sha musarmadan a jere kuma babu ɗaukewa. Sai da aka yi sati guda ana yi, ba sai ga ambaliya ba, koguna sun cika, ƙoramu sun cika, gonaki sun cika, shinkafar da aka shuka ma ruwa ya yi awon gaba da ita, abin da ake so a yi ruwa ya tashi ma duk ya kwashe. Ba sai ga su da gudu sun dawo bayan sati guda ba. Ya Rasulallah, ce me yake faruwa kuma? Ruwa ya yi yawa, dabbobin ma ya kwashe ya tafi da su, ɗakin ma ya rushe, mu ɗin ma yanzu rushe ya zami. Ya Rasulallah, a gaya wa Allah ya sassauta. Ya ce a hawa laila alayya. Ya ce a'a, mu ba za mu koma da shi ba, a yi shi a can haka, a ɗauke muku a yi shi a can haka. Wasu malamai masana waliyai suka ce har yanzu ana yin ruwan can bayan duniya inda ɗan adam baya zuwa, inda ko jirgin ƙasa ne ma, kai har na saman ma baya wuce gurin, ana ce mashi triangle. In ya je gurin a saman teku zai faɗo, in ma jirgin shi ne ya dulmai kenan. Har yau an kasa gane me a wajen. Manzon Allah ya ce har yanzu ruwan manzon Allah ana yin sa da ya roki manzon Allah ba a bari ba. Ko ba ka ganin teku? Ko ba ka ganin teku yadda take bunƙasa, take ambaliya a ko'ina? Roƙon manzon Allah ne. Haka kuma Allah ya nufa a yi ba. Wa izrama, yayin da su na mutanen ƙauye suka nemi maskal ma'i, a riƙe ruwan, tantake amsaka, manzo Allah ya ce a ɗauke shi, mulhama ya kimsa shi ya koma kamar ba taɓa yi ba, amma ana yi bayan duniya. Ƙara mana tarihi manzo Allah Shehu Ibrahim, ji daɗi mu san Shehu Ibrahim lalle, mu san annabi lalle an sa shi a gaba kamar yadda kuka gaje shi kuma aka sa ku a gaba. Shehu Ibrahim ba ku ba mu ma ƴan ku ci ku ba mu da muke manzon Allah, ai ban mu tsira ba Shehu Ibrahim, ai sunna ce. Yace wa inna quraishan, kasani quraishawa kabilar su kenan, ayyabuhu, sun ayyaba shi, sun lalata shi, sun faɗi maganganun banza wanda ba za mu iya kwatantawa ba, sai dai a yi misalin cewa sun ayyaba ta shi ɗin. Wasaggaro, suka ƙasƙantar da al'amarinsa akan cashi ba kowa ba ne, mu da muke da Allah ɗaɗɗaya guda 60, 360 da wani abu a cikin Kaba, ka zo mana da Allah ƙwaya ɗaya tak, to kawo shi magani mai zance da shi in zai iya. Wasaggaro suka nemi suka ƙasanta gaga al'amarinsu. To bai kawo Allah ya nuna musu ba, amma Allah ya sa wa manzon Allah mu'ujiza, bayan su sun gane akwai Allah na gaskiya kuma sun bi shi. Wannan tarihi ne mai tsawo. Bayan sun karɓi musuluncin kuma munafukan ba su ƙyale shi ba. Shehu ƙara mana mai suka yi masa, ya ce haka kawai fa. Wa ijra wa shuqqa lahu zaljawu, suka ce ba ka ce ka annabi ne? Shi ƙwarai ni annabi ne. An ba mu labarin cewa duk annabi iya da mu'jiza. Kaga watan nan wanda yake gashi nan da dare kwari sol kwanansa 14 ce in ka isa ka sauko mana da shi, ka ce ya sauko, ai annabi zai iya. Ya ce kai wata sauko nan, sai ga wata ya sauko. Ya ce a ya sauko ba, kaga mana sai wai suka ce anya ba saddabaru yake ba da wannan mutumin. Ya ce ai ko lalle kuwa anya a yanzu abin da za mu yi mu ce ya tsaga biyu. Ya ce idan da gaske ne watan ne ba alfa ido kai mana ba, Ka ce ya tsage biyu, ce kai tsage biyu, sai karak, sai tsage nan ya yi ɗaya nan sai nan ɗaya nan, ce gashi an tsaga, kun yadda ni daga Allah ne? Suka ce ba mu yadda ba. Ɗaya ce to ni dai abin da ya sa yadda, ka ce ɗaya na gefen ya koma can bayan dutsunan bayan garin nan ya laɓe kan magan shi. Ya ce kai ka koma bayan dutse mai suna kaza ɗin nan ka laɓe har kowa ya ganga. Su sai rabin wata ya tafi. Wa shuqa shine Shehu Ibrahim a cikin diwani ya kawo wannan kisa, duk diwani kisa Qur'ani ne da hadisi. Wa shuqqa lahu azzal jawu, Allah ya tsaga masa ma'abocin sarari shine wata. Badran ɗan daren 14 mu'azzama abin girma ya tsaga masa. Wardul lahu shamsan mu'aida gurubiha wa idh kazzabu qad anzala al-haqu muhkama. Wasu kuma suka ce akwai lokacin ita shi Ibrahim ka ce ka ƙara mana ainihin, yace to ku tsaya ku ta ji mana. Da la'asar ne yana kwance a Kaaba. A wata ruwa ka ce akan cinyin Sayyidina Ali yana hutawa, ba sai la'asar ta wuce ba har rana ta faɗi ba a tashi ba, shi kuma ba wanda ya isa ya tashi manzon Allah in yana bacci akan wani. Ko da ya tashi sai ta Ali magariba ta yi, ta ya Rasulullah ai magariba ta yi, ba mai la'asar ba, ai ba mai la'asar ba. Ya ce kai rana dawo.
Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi wasallam.
Ba malam. Ka ce baka taimako manzon Allah ko? La ilaha illallah. Yanzu wannan ko don burge wanda yi bai saka ce masa alan guburu ala kawun juwa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Zafa ne? Shamsun rana in ji Shehu Ibrahim mu'aida taskiri bayan gurubiha faɗuwanta warudar an dawo masa lahu gare shi ya sallar la'asar kuma ce ki koma. Ba shi ne a surutin ba? Kana so ka ce lokacin ba la'asar ba ne? To ba su ne masu lokacin ba? Ehe. Wai da kazzabo lokacin da su ainihin kafiran Makka ko kafiran ko ina ma, ka san yanzu mutane suna ganin wai ai maganan kafiran Makka magana wai banda a Makka in ba Makka ba wani kafirai ne, yanzu ma akwai kafiran. Su wai kafiran ba ku ne kafiran ba? Za a faɗi maganar manzo Allah ka ce ƙarya ne, ba kafircin ba ne? Wa idh kazzabu yayin da suka ƙarya tashi alhaqo ubangiji anzala sai su koda mu kama abin hukunta su shine mai alqur'ani. Bari in ƙara muku mu'jizar manzo Allah da Shehu Ibrahim a cikin diwani. Wa haddama ahzaban, manzo Allah fa ya rusa runduna guda ta ainihin kafirai. Da me, da wani yaƙi, da wani igwa, da wani ainihin jet fighter, biramiti kafihi jifa'i da takun ɗibi ƙasa a tafin hannunsa sai ƙasa fa tafin hannu ba da ya watsa musu, kasan dai tsakuwar ma ba za ta je ba ko, ya watsa musu gaba ɗaya suka rushe.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba shi ne Allah ke cewa wa ma ramaita a ƙur'ani kenan ko?
Na'am.
Wa ma ramaita ya Rasulallah, wannan ɗan ƙasa da kaɗe ba ka watsa musu is lokacin da ramaita ka jefa musu, wurin gaya ma sirrin ni in tare maka faɗan ai, walakin na larama ce ni in jefa sai muka tsiya kuma an tare mar kafa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai ne kaman kana da ƙaninka aka taɓo shi ka zo ka wuce gaba ka ce ka tare masa kafa, eh zo ka taɓa shi magani. To kaman haka ya ce ni in tare faɗa ni na karɓi wannan abin da ba kai ba ne. Yanzu wani Allah bai burge ka ba, baka yadda manzon Allah daban yake ba, baka yadda manzon Allah shine na biyu kafin Allah ba, ala astaghfirullah bayan Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
Bayan Allah akwai wani mutum wanda yake mai daraja wanda ya kamata yi komai in ba shi ba, ko a so shi.
Babu. Babu.
Ha ba jama'a, me ya muku ne shi manzon Allah nan? Wai Allah ne bai burge ka ba da ya manzon Allah sai kake sai kakanka an naɗa shi ya zama manzon Allah da ko zaka yadda? Wa haddama ya ainihin rusa ahzaban ainihin jama'a ta kafirai biremeti da ainihin jifa da yayi kafihi da ainihin tafin hannunsa. Fa ya ajaban, wannan shi ne abin mamaki a gun manzon Allah. Min ramihi daga jefan tafin hannu da ƙasa rairayi lokacin da ya jefan haddama duk ya rusa su, dan Allah wannan bai sai baka mamaki ba? Ha ba dan Allah, me kake so ya baka abin mamaki? Ko sai ya zo garin ku ya ɗauki gidanku gaba ɗaya ko anguwarku ya ɗaga sama, Allah Allah ɗan lima, tunan zaka yi da iya da mu'jiza? Ka yadda man da Allah.
Hadallahu aqwaman bi nuri hawariqin wa bi sayfi hadal badru man kana jrama. Shehu Ibrahim ya ƙara mana da magana kan manzon Allah na mu'jizarsa. Allahu, kaga Allah, hada ya shiryar da aqwaman wasu ainihin jama'a ta kafirai bi nuri hawariqin da haske na mu'jiza mai keta al'ada. Mai keta al'ada? Wato mu'jiza, idan ka taɓa jin an ɗibi ƙasa a hannu an jefa runduna ta rushe, wannan mu'jiza ne.
Kan mutum ba zai jika ba.
Ai ba zai ba, ko kan mutum ba. Ina ka taɓa jin an ɗauki wata an kira wata an tsaga? Ai ba zai yiwu ba ai. To wani su wannan suka gani wannan haske na mu'jiza suka ce kawai sun yarda ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Man kana ajrama, wanda suka zai masu taurin kan bala'i ƙiƙir inda ka san dutse. Albadaru, shi wannan hasken wata, wato manzo Allah kenan, bisafi da kan sakali ne ya hadi ya shirya da waɗansu lokacin da suka ce ba za su bar shi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa'annan mu'ujizozi sun sha mu'ujizozi ba na wasa ba, jawo shi nan. Yufidu uluman fa'idatin wa magnama yubidu jiyoshan lidarari aramrama. Manzo Allah da ya bayyana a duniya, sahabbai yufidu ya kwaranya musu da uluman ilimai iri-iri, fa'idatin masu kwaranya, wa magnama da ribobi iri-iri duk ya kwaranya musu, kuma suka dinga shayar da bayansu har zuwa yau. Yubidu jiyushan, manzo Allah ya halakar da ainihin runduna lidalali na ɓatattu a rabaraba masu yawa lokacin da suka ce sai sun afka mashi. Hudaho, kaga shiryar manzo Allah fa amma ta game al'adar duniya gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi Kaf.
Shibra ce ina ne inda a duniya yau ba a san Muhammadu Rasulullah ba, sai da aki ko mai kafirci su kuwa. Wasu karhan tilas suka bi manzon Allah saboda an gwabza an soka fajan dalahu, wani ya fito fakata lahu, wani ya fito aka rusa shi. Wadata na wata kuma sun bi lokacin da aka gabza ya ga lalle gaskiya ne musulunci, manzon Allah gaskiya ne ya bi. To su waye suke bin sa ne? Shehu ce far'ubun larabawa sun bi shi, wa ujmun bai baye, ma'ana jinsin da ba larabawa su ma sun bi shi. Kai bai daina ba Aisha da kulla sai da ya shiryar da kowa a duniyan nan, amma ma game ban gware ma komai ban shi Ibrahim. Wa hatta lokaci ya kurare mu ko? Wa hatta tana dina wal ilma wa tuqa walillahi shukru min nabiyyi muhayyama wa muhattama ko? Wa hatta manala bai daina ainihin shiryar da mutane ba, wa hatta har dai ba gashi yanzu a nan ban ji Shehu Tijjani Shehu Ibrahim addinu shi addinin da manzala atana ya zo mana hannan inda muke a nan Senegal Kaula wal ilma wal ilmu ilmin da manzo Allah ya zo ya kuran ya sahabbai kowane irin shi atana oma ya zo mana har nan.
Alhamdulillah.
Shi Ibrahim ai mu ma ɗin nan ka kun san mana har nan ai.
Saka.
Wato ga tsoron Allah da manzon Allah ya zo da shi daga wajen Allah ya kwarara akan sahabbai har zuwa yau a tana mu ma ya zo mana nan. A cikin mu akwai masu tsoron Allah sosai. Ta haula wala quwwata. Shi Ibrahim mu fa abin ya mana yawa. Ba wani abin da za mu ce walillahi shukrun sai mu gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Bin nabi muhattama kuma ya wajaba mu gode ma annabi shi ma. Sai mana dan sako ya isar. Wa qad sara fina almuslimuna wa indana a'immatu ilmin salihuna takarruma. Almuslimuna ba ga musulmai ba sara sun zama fina a cikin mu ma ai da ba mu musulmai ba ne mutanen nan. To abin da manzon Allah ya zo da shi a duniya na musulunci a tana mu ma ya zo mana gashi akwai musulmi a cikin su ba wai musulunci zalla ba. Wa indana a cikin nan namu mu baƙaƙen fata ma ayyumatu ilmin akwai ainihin wato shugabannin ilimi na kowane fil, fiqhun ne, tauhidin ne, tasawuf din ne, tafsirin ne, duk abin da ka sani mustalah hadis A cikin mu nan akwai ainihin shugabannin ilimin wannan sashi. Kuma salihuna managarta waliyai ne su ma, takarruma abin girmama a duniya ba wanda bai sani ba. Ba muna da Imam Malik ba, Shafi da sauransu, shugabannin mazahib, ai akwai su, banda su akwai sauran waliyai a duniya, san ba lokaci ne. Yace kai Shehu Ibrahim ce wafina a cikin nan namu fa rijalun akwai mazaje. A gaya muku wallahi akwai rijalu sabiquna waɗanda suka riga kowa zuwa gun manzon Allah a cikin nan namu su ba sun riga kowa. Kai ba ma nan ba, wa inda na a wajen nan namu a cikin nan namu lakaɗabi akwai kuɗubai gagarumai kuɗubai, ba lokaci da abin yin bayanin kuɗubai. Kai ba wannan ba, hatimun akwai cika bakin su ma Shehu Tijjani. Aiko ya kamata a ce akwai bayanin Shehu Tijjani a nan. Shehu Tijjani ba, Shehu Ibrahim ya ce bayanin fa iya da zurfi, habu irin bayanin da idan an yi shi zai kikita ainihin wahabiyawa, saboda za su rasa ta inda za su kamo lamarin. Abu ne ilimin mai ladun, sai da ya haƙuri kawai. In ka faɗa sai dai a ce ma mushriki ko kafiri ko yan bidi'a, wallahi sai dai a tsaya a nan, amma ba za a taɓa gane karatun ba. Ina hadar da Annabi Musa, wannan bai shi mutane ba. Hadar da Annabi Musa, wannan fa annabi ne, ulul azmi minar rusuli ne fa. Da i dan kuskure kaɗan na rashin cewa ya san komai, aka tura shi gurin wani wali. Aya uku kawai ta girgiza Annabi Musa, ya rasa yadda zai yi. Aya uku ta girgiza Annabi Musa, ya rasa inda zai sa wani aya. Ya je gun wannan malamin, malamin kuma ainihin kowa ya sani ba annabi ba ne. A aya uku wallahi tallahi ya gaza. Bashi a aya uku wallahi aka daina karatun. Kuma kowa ya sani a Qur'ani bai gama karatun ba.
Wurin za ka
Eh, ba ma so mu ce an kore shi saboda ladabi, amma da cewa yi haza firaqu baini wa bainaka ya Musa, ko haka ga ai.
Na'am.
Habhu qadar Shehu Tijani hatmun kan zo wani irin taska ce mutsar sama, wallahi ba a san irin ta ba. Amma dai da akwai lokaci da mun jona ku da Malam Harisu a Jos ya yi rakarraka da ku ku kare wa Shehu Tijani. Amma dai ko ba shi ba, inda lokaci bai kurarun ba, da na zaƙulo muku waɗansu gwalagwalai kusan waye Shehu Tijani. In mun faɗa fa na san wallahi akwai wanda akan wannan yayi wasa sai ya kafurta, don hankalinsa ba zai kama ba.
Haka yake.
Haka yake in ji wasu ba. Salatun, salatin Allah irin wanda yake wanzan Allah ba irin salatin gaba dan wa. Salatun, salatin Allah wa taslimun da gaisuwa irin ta Allah su tabbata ala daha a bisa ɗahe mai suna Ahmad al-Murtaza Bushra Isa. Bayan shi ba na tsayawa kansu kawai, wa halin da alayensa su ma wannan salati da taslimi su tabbata gare su, wa sahabin da kuma sahabe na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san waɗannan group guda biyu, alaye da hasabe, siraɗan hanya ce, tafarki ne, ɗariƙa ce muƙawwama mai tsananin ƙarfi da aminci. Akwai wanda yake inkarin wannan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. In Allah ya kai mu darasi, wannan darasin ya ƙare, shine darasi na alifi. Za mu shiga darasi na bakwai sati mai zuwa. Na shida? Na shida?
Yau na shida.
Yau na shida ne. Za mu shiga a sati na bakwai kenan, darasi na bakwai kenan a cikin sabon zubin fassarar diwani. Muna godiya ga kafofi na ƙasa da na waje ma waɗanda suke ƙoƙarin ɗaiɗaita, ma'ana taya mu ɗaiɗaita yaban manzon Allah, ɗaiɗaita cusa ma masu son manzon Allah, da wanzu ma ba su gane yadda ake son manzon Allah ba, ko sa rabauta ko mu ɗan samu ko da 1 ko half percent ne ma mu samu cikin isar da saƙon da muka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a shaurare mu a kuma ci gaba da yin addu'a da shauransu. Amma jama'a, ƙarshe muna kira ga ƙasa, duk ɗan ƙasar nan, ko yaro ko mace mace, maganan tsadar kaya, maganan bala'i a ƙasa, ɗaya daga cikin abin da ya jawo su shine tsadar kaya da tauye mudu. Wallahi tauye mudu.
Akwai garuruka da yawa a ƙasar nan wanda labarai suka zo mana akan tauye mudu bala'i ya sauka, kuma an nuna ishara da yawa. Ba lokaci, amma za mu yi bayan nan gaba insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum
رسول الله، السلام عليك رسول الله، السلام عليك رسول الله، السلام عليك رسول الله، السلام عليك
عليك.